Wasunsu suka ce Isa ɗan Allah ne, wasunsu suka ce a'a, Isa Allah ne ma da kansa. Haka musulmai suka zama wasatan fil anbiya tsakaninsu da Yahudu, waɗanda su kuma suka yi jafa'i, suka yi wauta wajen tauye haƙƙin annabawa, wajen tauye haƙƙin annabawa daga cikin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala, wanda har suka jingina ma Allah ɗa, suka ce Uzairu ibn Allah, Uzairu ɗan Allah ne. Haka al'ummar musulmi sun zama wasatan, adilai a cikin shari'a, hatta a cikin shari'a, don duk al'ummomin da Allah ya aiko wa manzo, ba al'ummar da kuma Allah bai saukar ma shari'a ba, kamar yadda ya saukar ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To al'ummar musulmi shi suka zama al'umma adila a tsakankanin Yahudu da kuma wato Nasara a cikin babin wato shari'a. Saboda a cikin shari'a ta musulunci shi ya zamo babu tsanani, babu tsanani a cikin shari'ar musulunci kamar yadda ke da kwai tsanani a cikin shari'ar Yahudu. Haka babu tahawun, babu walakantarwa, babu sakaci, babu tozartarwa a cikin shari'a na musulunci kamar yadda ke da kwai tozartarwa a cikin shari'ar Nasara. Kai a babin ɗahara, babin tsarki, nan ma musulmi sun zamo adilai, sun zamo daidaitattu tsakanin Yahudu da Nasara. Saboda Yahudu, a wajen Yahudu sallah ba ta inganta she a wuraren ibadansu, ma'ana she a cikin coci-cocinsu. Muna fahimta ko? Baya halitta a yi sallah she a wuraren da suka keɓe, ma'abudkinsu. In kai sallah ba a nan ba, baka da sallah su a wurin Yahudu. Wanda mu kuma a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya sanya masa ƙasa wurin sallah ne kuma abin tsarki a ko'ina. Muna fahimta ko? Yanda ya halitta ka zo masallaci don sallar jama'a, in sallah ta kama ka a inda ta kama ka, in akwai waɗanda za ku haɗu ku yi wannan sallar jama'a, to in kun yi ta a nan ta zama sallar jama'a, ba dole ba ne shi a masallaci. Amma su Yahudu a wurin su fa, sallah ba ta inganta in ba a cikin ma'abadkin su ba. Sannan haka a wurin Yahudu, ruwa ba sa tsarkake mutum daga najasa a cikin babin tsarki. In najasa ta same ka, to ruwa ba sa tsarkake ka a wurin Yahudu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu daɗaɗa daga cikin ababe saboda uquba gare su domin saba masa da suka yi da kuma butulcewa manzanninsa da suka yi. Haka musulmi sun zama wasatan a cikin wannan babin na at-tahara, ba su zama kaman nasara ba, waɗanda su sam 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 a wurinsu ma ba najasa. A wurin nasara sam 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 babu najasa. Nasara zai shiga ban haya ya biya buƙata, ba tsarki, ce tashi sa wandon shi kuma ya je coci wurin sallah. Kun gane ko? Saboda su a wurinsu ba najasa, su ba abin da ke najastar da mutum a ce wannan mutum ya yi najasa saboda kaza ya same shi, a wajen nasara babu wannan. Haka babu haramun a cikin addinin nasara, komai halal ne. Kai har wasu daga cikin abubuwan da ba su dace ba, daga cikin abinci, daga cikin ababen sha, daga cikin ayyuka, daga cikin maganganu, nasara sun halitta ma kansu komai. To a samu al'umma da ta samu kamala, ta samu cika a cikin wannan babin na tsarki, babu kamar al'ummar musulmi.
To wa'annan abubuwan su ne suka sa she musulmi suka samu tukuici daga Allah tabaraka wa ta'ala, she ya ba su wannan wasatiyyar, she ce litakunu shuhada a 'alan nasi, saboda gobe kiyama ku zamo masu ba da shaida wato akan mutane. Dukkan annabawa da manzannin da Allah ya aiko, kowane manzo in Allah ya tsayar da shi gobe kiyama ya tambaye shi game da manzancin da ya aike shi da shi a wajen al'umma kaza, ya isar da manzancin ko bai isar ba, zai ce eh ya isar, kuma zai sa al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin shaida waɗanda za su tabbatar masa cewar ya isar da saƙon da Allah ya aike shi da shi. To da yake babu al'ummar da ta kai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen cika da kamala, wannan shine yasa she ita kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ba wanda ya fi cancanta yayi mata shaida she Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa. Yasa Allah ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. Wani zai iya cewa ah to ai ba a karɓan shaidar mutum biyu da suke husuma. Misali mutum biyu da suna rikici a tsakankaninsu, she su zo gaban alƙali wajen shari'a, kuma she a karɓi shaidar ɗaya akan ɗaya. Al'ummar musulmi da Yahudu da Nasara al'ummomi ne masu jayayya da rikici tsakaninsu. To yaya za a yi a ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ita ce za ta zama mai yin shaida akan Yahudu ko kuma akan Nasara gobe kiyama? Kun gane tambayar anan? Kun gane matsalar? Kun fahimta? Wani zai iya wannan tambaya. Yaya za a yi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su zama masu ba da shaida akan Yahudu da Nasara alhali abokanan husumansu ne? A ƙa'ida kuma in aka zo gaban alƙali ba a tambayan mutum shaida akan abokin husumarsa don zai iya masa ƙarya. Malamai suka ce a hakan yana yiwuwa ne in akwai tuhuma. In akwai tuhuma ga dukkan ɓangare guda biyu. To nan she ya zamo ɓangare ɗaya daga ciki ta samu shaida daga Allah da adalci, ta samu shaida daga Allah da kamala, don haka she tuhuma ta gushe. Kenan tunda tuhuma ta gushe, to wannan ɓangaren da ya samu shaida da adalci kuma ya samu shaida bisa kamala, to za a iya karɓar shaidansa akan wancan guda. Kisa Allah ya ce ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi ko kuma wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Shi Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, ba mu sanya wannan alƙiblar allati kunta 'alaiha, wannan wadda ka kasance a kanta ba, wadda Yahudu da Nasara wato suke tuhumanka akai. Ai ba mu sanya fuskantar ka Baitul Maqdis can farko da kake yi ba, illa lina'lama, she saboda mu tabbatar, ba don mu sani ba, she saboda mu tabbatar, wato ilimin da yake tabbatar da lada da kuma uquba. Saboda tabbatarwa anan ko kuma sani anan iri biyu ne. Akwai sani wanda yake dama Allah shine masani akan dukkan komai, shine masani akan dukkan komai, wanda wannan ilimin na Allah ya zamo masani akan komai bai da alaƙa da lada ko zunubi. Wannan ilimin da Allah yake magana cikin wannan ayan da yace illa liya'lama ko illa lina'lama, she don mu san, nan sani wanda yake tabbata da lada ko kuma zunubi. Ai she saboda mu tabbatar da man yattabi'ur rasula, mun sanya waccan alƙibla ta farko ta Baitul Maqdis Ku fuskance ta, amma muna da niyyan dama za mu juyar da ku daga ita, mu dawo da ku fuskantar Ka'aba don mu tabbatar suwaye za su yi biyayya, suwaye kuma za su bijire. Kun ga kenan wannan tabbatarwan, wannan sanin yana da alaƙa ne da waɗanda za su yi biyayya don su samu lada, da kuma waɗanda za su bijire don a rubuta musu zunubi. Illa lina'lama man yattabi'ur rasul, ce don mu tabbatar da waɗanda za su bi manzo, waɗanda za su yi da'a tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su juya daga fuskantar Baitul Maqdis zuwa ga fuskantar Ka'aba, don sun san umarni ne daga Allah, ba ra'ayin Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, Allah ya ce daga wanda shi kuma zai ƙi bin manzo amma zai juya akan sawunsa, ma'ana zai ƙi yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a, mu tunda Allah ya riga ya umurce mu da fuskantar Baitul Maqdis, to ba za mu juya ba, ba za mu bar Baitul Maqdis mu koma fuskantar Ka'aba ba, ba za mu yi haka ba. Kuma abin da Allah ya hukunta kin, hikimar da ta sa Allah ya yi hakan, haka kuma ya faru, haka ya faru. Sai gashi lokacin da Allah ya juyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga fuskantar Ka'aba, mu'minai duka sun yi biyayya, mu'minai sun yi da'a, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma da Yahudu da Nasara da munafikai su kuma shi suka bije. Kaga da Allah bai kawo wannan jarraban ba, da ba a san masu bijirewan ba, amma jarraban ita ce ta sa aka gano masu bin annabi akan gaskiya da kuma waɗanda suke biye da shi akan ƙarya da kuma munafinci. Ce Allah ta'ala ya ce wa in kanat lakabiratan, ko da yake ai juyar da kai da muka yi daga fuskantar Baitul Maqdis zuwa ga fuskantar Ka'aba, lakabiratun, ai abu ne mai wahala, abu ne mai wuya, amma illa ala allazina hada Allah, shaidai akan waɗanda Allah ya shiryar, su ne musulmai muminai. Su kam sun san cewar ni'imar Allah ne haka, sun san juyawa daga fuskantar Baitul Maqdis a koma fuskantar Ka'aba ni'ima ce ta Allah, don haka she su gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, kuma su yi ma Allah biyayya, kai kuma su yi maka da'a ya Rasulullah bisa abin da zaka umurce su. Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, Allah bai zamo mai tozarta imaninku ba, ai Allah ya san imaninku kuma ya san abin da kuka yi imani da shi, kuma ba zai tozarta wannan imanin ba. Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum inna Allaha bin-nasi, lallai Allah bin-nasi game da mutane la ra'ufun, Allah mai jin kai ne, rahimun, kuma Allah mai tausayi ne. To yana daga cikin jin kai na Allah da kuma tausayin Allah juyar da ku daga fuskantar Baitul Maqdis zuwa ga fuskantar Ka'aba. ‘Yan uwa, ku duba yau, ko ba komai na hikimar Allah cikin juyar da sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga fuskantar Baitul Maqdis zuwa fuskantar Ka'aba, ku dubi abin da duniyar yau take ciki tsakanin Yahudu da Musulmi. Inda har zuwa yau musulmai suna fuskantar Baitul Maqdis, duk da ɗakin Allah ne, duk da Allah ce lillahi al-mashriq wal maghrib, to da yau abin ya zamo abin gorantawa wa musulmi daga wajen Yahudu ko Nasara, da ya zama abin cin fuska, da ya zama abin cin fuska daga Yahudu da Nasara zuwa ga musulmi. Kun ga da mu da su duk mun yi imani cewar Baitul Maqdis ɗakin Allah ne, amma a yanzu wani hali Baitul Maqdis yake ciki? Kamar irin yadda kake tashi da kowane irin yanci da walwala, yau ka tashi ka je ka ziyarci Ka'aba. A zancen nan da muke a yanzu, ba mutane da tafiya domin aikin umara ba? To inda Baitul Maqdis ne har yanzu alƙiblar musulmi, kuma Allah cikin hikimarsa ya san abin da zai faru da abin da ake ciki a yanzu zai faru, da wani irin hali ake ciki? Kuma da za su kafa hujja wa musulmi akan wannan cewan kuna cewa muna akan ƙarya, kuna cewa addininmu ba gaskiya ba ne, amma kuma tun annabinku yana raye har ya tafi, har yau shekara 1400 da wani abu, Amma ba ku da wata alƙibla da kuke fuskanta ku yi sallah in ba alƙiblan mu ba. To Allah ya san hakan zai faru. Haka daga cikin hikimar Allah, tun annabi na da rai sai ya juyar da shi daga fuskantar Baitul Maqdisi ya mayar da shi fuskantar Ka'aba. Yace wa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Duk inda kuke in za ku yi sallah, to ku fuskantar da fuskan ku ɓangaren inda Ka'aba take ku yi sallah. Wannan shine ƙarshen aya ta 130 da nawa kenan? Da uku, 143. Insha Allah gobe za mu tashi 144 da izinin Allah, wanda kuma ina muno albishir cewar in Allah ya kai rai, gobe shine karatunmu na ƙarshe, wanda daga shi za mu rufe wannan tafsiri, sai kuma in Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana lokaci na gaba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya kai mana rai gobe. Abinda muka faɗa na daidai a yau, Allah ya ba mu lada da ikon aiki. Wuraren da kuma muka yi kuskure, Allah ya ƙara ganar da mu ya kuma gafarta mana. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda 'alayk, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا.